Wannan magani domin maza ne kawai. Yana da ƙarfin tasiri, ga sauƙin haɗawa, ga kuma amfani a jiki, insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Kamar yadda na faɗa a farko, wannan magani da zan yi bayani a kansa domin maza ne kawai, ma'ana masu aure, wanda yake da mata ɗaya, biyu, uku ko sama da haka, kuma ya kasance yana da matsala ta kasa iya gamsar da iyali. Insha Allahu ɗaya daga cikin wannan magunguna guda huɗu da zan yi bayani a kansu tabbas zai taimake ka da izinin Allah, domin wannan magunguna suna da sauƙin samu, sai dai wasu ana samun su a wani guri, wasu ba a samun su a wani guri. Wannan ne dalilin da yasa na kawo kaloli har kala huɗu. Duk wanda ya fi maka sauƙin samu, in Allah ya so ya yarda, in ka same shi kai amfani da shi, za ka rabu da wannan matsaloli irin na raunin mazakuta da maza suke fama da shi cikin yardar Allah. Da yawan maza suna yawan kawo ƙorafe-ƙorafensu akan matsalar saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma ma rashin sha'awa gabaki ɗaya. Wannan ne dalilin da yasa a kullum nake yawan faɗaɗa bincike a cikin wannan shafi namu na Gidan Magani Herbal Center domin samo ingantattun magunguna masu sauƙin haɗawa waɗanda za su yi sauƙin samuwa a wajen al'umma in Allah ya so ya yarda. Kamar haka, na binciko wasu sababbin magunguna wanda ban taɓa yin bayanin irinsu ba a cikin wannan shafi. In Allah ya yarda zan kawo su a daidai wannan lokaci, sai ka duba ka ga wanne ne ya fi kusa da kai, wanda za ka fi sauƙin samu, wanda zai ma sauƙin haɗawa, sai ka haɗa domin taimakon kanka da kanka in Allah ya so ya yarda. Wani bawan Allah da ya tambaye ni wai me yasa mafi yawa na fi kawo magunguna da suke da alaƙa da maza kawai. Haka ne, mafi yawan masu kallo na a cikin YouTube, Facebook ko TikTok, mafi yawansu kashi 90 da wani abu maza ne. Sannan kuma a cikin magungunan da ake yawan tambaya ta, ake ƙara tambaya ta, kashi 60 cikin 100 na magungunan da aka fi tambaya ta fiye da kowanne su ne irin waɗannan magungunan masu alaƙa da maza. Sabida kun ga dole in fi karkata a inda mutane suka fi wato tambaya a kai. A gurguje, magani na farko ana amfani da ganyen goro tare da ganyen zogale, sai kuma kimba. Ganyen goro, ganyen zogale da kimba. Waɗannan ganyaye idan aka same su, a kimanta yawansu ya zama yawa ɗaya. Idan yawansu ya zama ɗaya, sai a haɗa su a daka, sai a kawo kimba. Ita kuma kimba ta zama kashi 1/5 na maganin. Misali, sai aka haɗa ganyen zogale da ganyen goro, yawansu ya kai cokali 5, to sai a samu kimba cokali 1 ta isa, sai a haɗa, a daka su a niƙe su zama gari. In suka zama gari kenan, sai mutum ya riƙa sha da zuma ko da ruwan zafi ko da shayi. Wannan magani ne da ba iya kuzarin namiji kaɗai yake ƙarawa ba, yana ƙarfafa tsokokin jikin mutum, yana maganin gajiya, Yana ƙara gudun jini, yana ƙarfafa garkuwar jikin mutum ta yanda in mutum ya sha magani ba zai wahalar tasiri a jikinsa ba. Sanarwa: wannan ita ce sabuwar lambar wayata wacce duk sanda ake nema na a ita za a riƙa samu na. Kasancewar wancan layi da aka fi sani na da shi ya samu matsala, duk da cewa ina ƙoƙarin gyarawa, amma dai kar a yi ta kira na a ji shiru, na sa sabuwar lamba. Ko da waccan ta gyaru, zan haɗa lamba biyu in riƙa amfani da ita. Magani na biyu daga cikin magungunan da ake amfani da su a kan wannan matsala ta kuzari na maza shi ne hulba. Hulba dai wacce aka sani tamu ta gargajiya. In aka samu hulba, sai a samu karamfani wanda ake cewa kanumfari. Abin da ake buƙata, hulbar a tabbatar mai kyau ce, a daka ta ta yi gari, a auna yawan misalin cokali 5, sai a kawo kanumfari cokali 1, sai a zuba. Daga nan sai a nemo sassaƙin ɓaure cokali 2, sai a ƙara a ciki. Shikenan, an haɗa magani. Ana iya shan shi da dukkanin abin da ake so in dai hulbar ta niƙu sosai, amma idan bata niƙu sosai ba, sabida gudun kar ta ƙi narkewa a cikinka, sai ka riƙa zubawa a ruwan zafi ko shayi. In ta kwanta ya jiƙa, sai ka sha ruwan maganin, sai kuma a ainihin ci gaba da gashi. Amma mafi yawa an fi son a sha maganin da daddare ko kuma wato da yamma, domin magani ne wanda yake aiki da wuri-wuri insha Allahu. Magani na uku a cikin magungunan da nake magana a kansu domin ƙarfafa kuzarin maza shi ne ganyen magarya tare da garin citta. Wannan shi ne magani na uku. Yana da matuƙar tasiri wannan maganin. Za a nemi citta, ginger da Turanci kenan, zanjabil da Larabci. In busasshiya kake da ita, ka daka ta tai gari, idan ɗanya ce a kirɓe ta, sannan sai a samo ganyen magarya, sai a haɗa su a dafa. Shi wannan haɗin an fi son a yi shi a sha, ba a yi a ajiye ba. Kuma in son samu ne, ana buƙatar a sa zuma a cikin haɗin. Sannan sai a samo kusbura ‘yar kaɗan, sai a haɗa a ciki, amma ba dole ba ce ba, sai dai in an sa kusbura maganin zai fi ƙarfi, zai fi aiki. Sai a haɗa wannan magani a tafasa a tace, mutum ya riƙa kurɓarsa da ɗumi-ɗuminsa kamar shayi. Wannan maganin shi ma yana ƙarfafa jiki, har masu aikin ƙarfi za su iya amfani da wannan maganin domin yana magance gajiya sosai, yakan ba wa mutum kuzari yanda ya kamata. Magani na ƙarshe shi ne mai ban mamaki, ganyen tumatur da ganyen kuka. In aka samu ganyen tumatur da ganyen kuka, sai a kimanta yawansu ya zama yawa ɗaya, sai a daka su su zama gari. Sai a nemo kayan yaji, kayan ƙanshi, citta, kanamfari, kimba, masoro, har da tafarnuwa ma in mutum na buƙata, in bai buƙata ba sai an sa tafarnuwa ba. Shikenan, mutum ya yi garinsu, sai a riƙa sha a cikin dukkan abin da ya sawwaƙa. A tabbatar a cikin kayan ƙanshin nan an sa fasakwari. Akwai wani itace na nan wajen masu kayan ƙanshi ake sayar da shi, ana kiransa da suna fasakwari. A tabbatar an sa da shi a cikin haɗin, domin za a iya haƙura da duka sauran a sa iya fasakwari kaɗai. A sa wato ganyen tumatur, ganyen kuka tare da fasakwari. Amma idan an sa da sauran, maganin zai tasiri. Shikenan, wannan magani yana da matuƙar ƙarfi, yana da matuƙar amfani.
Wajen ƙara wa maza kuzari cikin ikon Allah. Amma a kula, na farko a riƙa neman shawarar masana akan magunguna idan za a yi amfani da su, sabida kiyayewa game da masu lalurori irin su ciwon suga, hawan jini, ciwon hanta da makamantan haka. Sabida haka in za ka yi amfani da magani, maimakon a ce ka yi ka yi magani ya ƙi ma aiki, to ka nemi masani mafi kusa da kai ka tambaye shi: an gaya min magani kaza da kaza zan haɗa, amma ina da lalura kala kaza. Idan wannan magani zai iya yin illa ga lafiyarka, wannan masanin zai gaya ma gaskiya. Idan kuma ba zai illa ga lafiyarka ba, zai gaya ma gaskiya. Maimakon a ce ka yi amfani da magani bai maka aiki ba, idan ka tuntuɓa za ka iya samun cikakken bayani akan maganin da zai daidai da matsalarka. Amma wanda yake lafiyarsa ƙalau, ba shi da wata matsala, kawai a haɗa magani a ci gaba da gashi. Sannan kar a riƙa shan magani fiye da ƙima, kar a riƙa shan magani fiye da ƙima, a riƙa bin shawarwarin masana akan adadin da ya kamata mutum ya riƙa sha na magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.